Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A wani rahoto da gidan talabijin ɗin nan na Amfani suka saki a safiyar yau ɗin nan, sun rawaito cewa tuni aka hango wasu daga cikin fitattun malamai na cikin wannan ƙasa tare da wasu daga cikin sarakuna na gargajiya na cikin wannan ƙasa sun ziyarci gidan fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan takara a jam'iyyar RDR Canji a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa, wato Alhaji Mamman Usman. A rahoton da gidan talabijin din na Amfani suka saki a safiyar yau ɗin sun rawaito cewa tuni dai aka hango wasu daga cikin manya-manyan malamai na cikin wannan ƙasa baki ɗaya tare da rakiyar wasu daga cikin sarakunan gargajiya na cikin wannan ƙasa sun ziyarci gidan fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan takara a jam'iyyar adawa, wato Alhaji Mamman Usman. To, a rahoton da su gidan talabijin suka saki a safiyar ɗin sun rawaito cewa wayannan manya-manyan malamai na cikin wannan ƙasa tare da rakiyar wasu daga cikin sarakuna na cikin wannan ƙasa sun ziyarci gidan wannan ɗan siyasa ne ba don komai ba sai don su rarrashe shi tare da bashi haƙuri domin ya ɗauki dangana bisa haƙuri ga rashin nasarar da suka ce ya yi a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa wanda aka gudanar a watan da ya gabata, wato 21 ga watan da ya gabata kenan. Wayannan manya-manyan malamai na cikin wannan ƙasa tare da rakiyar wasu daga cikin sarakuna na gargajiya na cikin wannan ƙasa sun ziyarci gidan wannan ɗan siyasa, inda suka miƙa ƙoƙon bararsu tare da jan hankali da kuma bashi haƙuri tare da lallashinsa na cewa ya yi haƙuri ya ɗauki ƙaddara da kuma dangana a matsayinsa na musulmi kuma shugaba kuma dattijo a cikin wannan ƙasa, da ya yi haƙuri ya ɗauki ƙaddara na shan kaye a matsayin cewa a zaɓen da ya gabata na cewa shine yayi rahin nasara a zaɓen da ya gabata, wato zaɓen shugaban ƙasa kenan, tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum. To kuwa sai dai a iya cewa ba a nan gizo ke saƙa ba, don ku a rahoton da su gidan talabijin na Amfani suka saki, tuni bayan isar wa'annan manya-manyan malamai da kuma wannan sarakuna tare da mika kokon su ga shi wannan fitaccen dan siyasa kuma dan takara Alhaji Mamman Usman na cewa da yayi haƙuri ya janye ƙararraki da shigar a gaban kotu na cewa yana kalubalantar nasarar da ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum ya samu a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa kenan, na su wa'annan malamai ke shawartar sa na cewa da ya haƙuri ya janye wannan ƙararraki da ya shigar a gaban kotu. To sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba, don kuwa bayan da suka bayyana wa wannan ɗan takara haka kuma shugaba, wato Alhaji Mamman Usman, tuni bai wata wata ba inda ijanyo Alkur'ani a gabansa tare da miƙa wa wa'annan malamai da kuma su wa'annan sarakuna na cewa muddin suna so ya janye wannan ƙararraki da ya shigar a gaban kotu, to lalle ko ya wajaba su rantse da Alkur'ani mai girma na cewa wannan zaɓe da aka gudanar a wannan ƙasa an yi shi bisa gaskiya. Kuma a cewar Alhaji Mamman Usman, idan har su suka rantse na cewa shine yayi rahin nasara a zaɓen da ya gabata, cewa dan takarar Alhaji Muhammad Bazoum shine yayi nasara, to in dai har sun rantse, a cewar Alhaji Muhammad Bazoum, to ya ji ya kuma gani, zai yi haƙuri tare da ɗaukar dangana na cewa shine yayi rashin nasara a zaɓen da ya gabata. Amma a cewar Alhaji Mamman Usman, idan har suka gaza rantsewa da Alkur'ani mai girma na cewa shine ya rahin nasara, to hakan ta tabbata a fili cewa manufofi da kuma abubuwan da ya kawo su zuwa gare shi abu ne ba mai yiwuwa ba, wanda a cewar Alhaji Mamman Usman ba zai taɓa yadda da nasarar da aka ce ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji a ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine yayi nasara a wannan zaɓe da ya gabata ba. To sai dai tuni gidan talabijin suka rawaito cewa bayan da Alhaji Mamman Usman ya gabatar da bukatarsa gare su, bayan cewa su ma sun gabatar da buƙatar su na cewa da ya haƙuri ya ɗauki dangana na cewa shi rahin nasara, kuma shi ma in mika tasa buƙatar a gare su na cewa da su rantse da Alkur'ani cewa shine ya rahin nasara. To tuni aka hango wayannan malamai sun fito daga cikin wannan gida salim alim, a iya cewa ba tare da cimma burinsu ba, wanda su sun so a ce Alhaji Mamman Usman ya yi haƙuri ya kuma ɗauki dangana na cewa shine ya rahin nasara a zaɓen da ya gabata, ba don komai ba, a cewar su idan har Alhaji Muhammad Usman ya yi haƙuri tare ɗaukar dangana, to hakan ka iya kawo wannan ƙasa ci gaba tare da samun haɗewar kayuwan al'umma a cikin wannan ƙasa. Saɓanin haka kuwa, a ganin su da kuma cewar su wannan malamai, hakan barazana ce ga tsarin tsaro a cikin wannan ƙasa, kuma hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, duba da irin abubuwa da suka faru tun a kwanakin baya kenan, wanda a cewar su idan har Shugaba kuma Alhaji Muhammad Usman ya ƙi amincewa da shan kayi a zaɓen da ya gabata, to hakan fa ka iya kawo wa ƙasa na ƙasu tare da samun koma baya a cikin wannan ƙasa. To sai dai a cewar Alhaji Mamman Usman, duk da cewa hukuma CENI ta bayyana cewa shine rahin nasara kuma tuni ya tabbatar da shigar da ƙararsa a gaban babbar kotun ƙoli ta ƙasa, to fa ya ce za su yi dukkan mai yiwuwa domin tabbatar da nasararsu, a cewar Alhaji Mamman Usman.